Masu saurare, barka da warhaka. A cikin shirin namu na hantsi daga nan sashen Hausa na BBC za ku ji cewa adadin mutanen da suka mutu sakamakon harin da India ta kai Pakistan ya kai 26. A rana ta huɗu a jere, Rasha da Ukraine sun kai hare-haren jirage marasa matuƙa cikin dare a kan wato manyan biranensu. A Najeriya, dillalan man fetur sun ce akwai yiwuwar farashin man fetur da na man gas da diesel za su sake raguwa.
Kaman Lagos, Warri, Fatakwal, Calabar, inda a nan ne rumbunan man suke, to su za su ga tasirin cikin kwana ɗaya, biyu, uku zai iya bayyana. Amma mutanen da suke irin Maiduguri, Kano, Sokoto, to su kuma kaga abu ne sai a hankali.
To za ku je ƙarin bayani. Kana yanzu haka manyan limaman Kirista wato Cardinals na ɗariƙar cocin Katolika sun taru a birnin Vatican inda za su zaɓi ɗaya daga cikinsu a matsayin sabon Paparoma. Za ku ji yadda ake gudanar da zaɓen. To amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya tukuna. Ni ne Imam Saleh. India ta yi ƙarin bayani game da harin makami mai linzamin da ta kai kan yankunan Pakistan da Kashmir da ke ƙarƙashin ikon Pakistan ɗin, wanda shine karan farko cikin shekaru da aka samu musayar hare-haren soja tsakanin ƙasashen makwabta masu ɗauke da makaman nukiliya. Delhi ta ce an kai harin ne tare da lalata wasu wurare da ke da alaƙa da ƙungiyoyin 'yan ta'adda da ke barazana ga India. An kai harin ne a matsayin martani ga harin da 'yan bindiga suka kai yankin Kashmir da ke ƙarƙashin ikon India a watan da ya gabata, inda fararen hula 26 suka mutu. Rundunar sojan Pakistan ta ce adadin mutanen da suka mutu ya ƙaru zuwa 26.
The military has told the BBC its response is already underway.
Wakiliyar BBC ta ce rundunar sojin Pakistan ta shaidawa BBC cewa tuni ta fara ƙaddamar da hare-haren ramuwar gayya, har ma ta kakkaɓo jiragen yaƙin Indiya biyar da wani marar matuƙi guda. Rahotanni na cewa an samu asarar rayuka a Indiya bayan Islamabad ta harba makaman atilari tsallaken iyakarta da makwabciyar tata. Gwamnatin Pakistan ta fitar da wata sanarwa inda take bayyana cewa sojojin Indiya sun ɗaga farar tuta a kan iyaka, alamar cewa sun yi saranda. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya ce ya damu ainin da rahotannin da ke fitowa daga India da Pakistan ɗin, yana mai cewa lokacin daina nuna wa juna yatsa ya yi. Mr. Guterres ya yi kira ga makwabta biyun da su yayyafa wa zukatansu ruwa su hau teburin sulhu domin gudun abin da kaje ya zo. Da ke jawabi a fadar White House, shugaba Trump ya ce yana bibiyar abin da ke faruwa sau da ƙafa, kuma yana fatan zaman tankiya tsakanin ƙasashen biyu masu tunƙaho da makamin nukiliya zai zo ƙarshe ba da jimawa ba. Ƙasashen China da Amurka sun sanar da cewa za su gudanar da tattaunawar kasuwanci ta farko tun bayan da shugaba Trump ya lafta wa China harajin kashi 145 kan kayayyakin da ake shiga da su ƙasar daga China. Sakataren Baitulmalin Amurka Scott Bessent zai gana da mataimakin Firaministan China He Lifeng a Switzerland jibi Juma'a. A watan da ya gabata ne shi wato Washington ta sanya wa China haraji, abin da ya sa Beijing ita ma ta yi ramuwar gayya ta lafta wa kayayyakin Amurkar harajin kashi 125.
This meeting will be the first high-level interaction between
Wakiliyar BBC ta ce wannan ita ce za ta kasance babbar ganawa ta farko tsakanin manyan ƙasashen biyu tun bayan da mataimakin shugaban China ya halarci bikin rantsar da Mr. Trump a watan Janairu. Shugaba Trump ya bayyana dambarwar a matsayin zo mu zauna zo mu saba, kuma yana fatan za a kawo ƙarshen ta ba da jimawa ba. Kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. A rana ta huɗu a jere, Rasha da Ukraine sun kai hare-haren jirage marasa matuƙa cikin dare kan manyan biranensu. Garkuwar tsaron sararin samaniya ta kakkaɓo akasarinsu, ko da yake tarkacensu ya haifar da tashin gobara da ta laƙume gidaje da dama a Kyiv, babban birnin Ukraine. Hare-haren dai na kawo cikas ga halartar manyan baƙi daga ƙasashen duniya gagarumin faretin soja da za a yi ranar Juma'a a birnin Moscow, domin tunawa da nasarar da tarayyar Soviet Rasha a yanzu ta samu kan 'yan Nazi na Jamus shekaru 80 da suka gabata a yaƙin duniya na biyu. Daga cikin shugabannin da za su halarci faretin har da Xi Jinping na China. Rashar ta ce shugaban Sabiya Aleksandar Vucic na cikin shugabannin duniya da ake sa ran za su halarci gagarumin faretin a birnin Moscow.
Tarayyar Turai ta yi gargaɗin cewa halartar bikin na iya yin illa ga fatan Sabiya na zama mamba a ƙungiyar. Lokacin da Mr. Vucic ya katse ziyarar da ya kai Amurka a makon da ya gabata bayan ya yi ƙorafin ciwon ƙirji, masu suka sun yi zargin ya fake da ciwon ne domin samun ƙofar halartar faretin na Rasha. Shi ma Firaministan Slovakia Roberto Fico ya dage cewa zai halarci bikin na Moscow duk da gargaɗin EU. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotannin da muke tafa da su. Tsohon shugaban Amurka Joe Biden ya yi gargaɗin cewa matsin lambar da shugaba Donald Trump yake yi wa wato gwamnatin Ukraine ta sallama wani yankin ta ga Rasha tamkar bayar da kai bori ya hau ne, kuma salon fin ƙarfi na zamani wato na zamani. Ga rahoton Muhammad Annur Muhammad.
Tsohon shugaban na Amurka Joe Biden na magana ne a tattaunawarsa ta farko da BBC tun bayan da ya bar fadar gwamnatin ƙasar White House. Mr. Biden dai ya ce matakin matsin lambar na shugaba Donald Trump kan Ukraine ta haƙura da yankunan da Rasha ta mamaye a yaƙin da take da ita a yanzu da kuma yankin Crimea da Rasha ta mamaye tun a baya abu ne da zai jefa makomar ƙungiyar tsaro ta NATO cikin haɗari.
It's a grave concern. I think it would change the modern history of the world if that occurs.
Ya ce, babban abin damuwa ne. Ina ganin za ka sauya tarihin wannan zamani na duniya da ya auku.
Look, we are not the essential nation, but we're the only nation in a position to have the capacity to bring people together to lead the world.
Duba ka ga, ba mu ne ƙasar da ke tsakiyar wannan lamari ba, amma mu ne ƙasar da kawai take da matsayin da take da damar haɗa kan jama'a su shugabanci duniya.
And otherwise, you're going to have China
Kuma idan baka yi hakan ba, China ce za ta yi hakan, da kuma tsohuwar tarayyar Soviet. Rasha ta shigo.
and the former Soviet Union, Russia stepping up.
Shi dai shugaba Trump na matsa lamba ne ga Ukraine da ta haƙura da yankunan da Rasha ta riga ta kama na ƙasar tata a yaƙin da take da ita yanzu da kuma yankin Crimea da tun a baya shiga hannunta, kamar yadda Rashar ta ce za ta riƙe waɗannan yankuna na ƙasar ta Ukraine kan yarjejeniyar zaman lafiya da Trump ɗin ke gabatarwa ta sasanta ƙasashen biyu.
To a gaida Muhammad Annur Muhammad da wannan rahoto da ya haɗa mana. Yanzu haka dai manyan limaman Kirista wato Cardinals na ɗariƙar Cocin Katolika sun taru a birnin Vatican inda za su zaɓi ɗaya daga cikinsu a matsayin sabon Paparoma bayan rasuwar Paparoma Francis a 'yan makonnin da suka gabata. Adadin manyan limaman na cocin ɗariƙar Katolika 133 ne za su killace kansu a cikin ikkilisiyar Sistine a yau Laraba domin zaɓar sabon Paparoman wanda zai gaji marigayi Paparoma Francis. Kowanne daga cikin manyan limaman Kiristan zai sha rantsuwar riƙe sirrin abin da ya wakana a lokacin zaɓe a duk tsawon rayuwarsa. Ga dai ƙarin bayani daga bakin Rabaran Joseph John Hayab, shugaban reshen arewacin Najeriya na ƙungiyar Kiristocin ƙasar wato CAN, a hirarsa da Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Cardinals wanda za su zaɓi Papa Roma za su taru bayan da Papa Roma ya rasu ko kuma ya ce zai bar aiki. Za su taru su yi taruka da yawa ana tattaunawa akan abin da ya faru, su duba shin menene buƙatar ikkilisiya da kuma hanyar da za a maganta. To Cardinals ɗin nan da za su yi zaɓe akan so kada su wuce shekara 80 da haihuwa. Duk wanda ya riga wuce shekara 80 ko shi cardinal ne ba zai je wannan taron ba.
To akwai wasu ƙa'idoji da su kansu Cardinals ɗin ake shimfiɗa masu?
In sun shiga conclave din za su doki alkawali na asiri, wato abin da an yi nan ba za ka ga kowa ba, an gama shi a nan. Dan za su shiga wata masujada da ake ce da ita Sistine. A nan ne za su fara zaɓe kamar yadda kowa ya sani a yau Laraba shine za su shiga domin su fara yin zaɓen nan. Wato akwai cardinals guda 133 su ne za su shiga su yi zaɓe. Ana sa rai da cewa idan an zabi mutum a farkon zaɓe ya samu two-thirds, wato biyu na zaɓe.
Kashi biyu bisa uku.
Wanda a yawan cardinal da za su yi zaɓe a wannan kwata idan mutum ya samu 90, idan mutum bai samu 90 ɗin ba to za a sake maimaita zaɓen.
To zaɓe ne na jefa ƙuri'a irin wanda muka saba gani ana yi a ƙasashe daban-daban ko a'a wani zaɓe ne na daban?
Eh, well, jefa kuri'a jefa kuri'a ce, amma ko an daga hannu ne ko ka rubuta suna ne jefa kuri'a ne. Tunda abin sirri ne Za ka rubuta suna wanda kake so, sai a duba. Wato idan an kada kuri'an, sai an samu wanda ya samu kuri'u 90 a cikin 133 ɗin nan, to a nan sai a samu wanda ya zama Papa Roma. Amma in ba a samu ba, to za a sake maimaita, amma za a rage yawan sunayen da suke ciki domin wanda ba su samu ya kai kusan rabi ba, za a cire sunayensu.
To idan an gama zaɓen Papa Roma fa?
Bayan an gama zaɓen Papa Roma, abu na farko shine za a kona takardu ɗin nan da aka yi zaɓe da su. To in ka gani hayaki baki ya fito, to ya nuna ba a samu Papa Roma ba. Amma idan hayaki fari ya fito, to ya nuna an zaɓe wani ya zama Papa Roma.
Me ke bambanta wannan nau'i na hayaƙi, fari ko baƙi?
Akwai yadda ake kona abu ya fito da fari, akwai yadda ake kona takarda ya fito da baki. In an kuma zaɓe wani ya zama Papa Roma, za a neme shi ya yarda zai yi Papa Roma, don ba a tilasta. Tunda abu ne na ruhaniya, abu ne na Allah, ana so ka yarda za ka yi. To in ya yarda, shi ne ɗaya daga cikin cardinals din wanda ya zama kamar dikin na gurin zai zo ya gabatar, ya ce fada na St. Peter's Basilica, ya fada kalmar nan da jama'a suka yawan ji ana ce "Habemus Papam", yana nufi muna da Pope. To idan ya faɗa haka, sai shi sabon Pope ɗin zai fito, jama'a su gan shi, sai yi ma jama'a da sun zo addu'a, ya koyi wa duniya ga baki ɗaya addu'a. To a haka ne ake zaɓen Papa Roma.
Shin su wane ne za a yi zaɓen a tsakaninsu?
Zaɓen Papa Roma daban yake da zaɓen siyasa, shi yasa ba yi da wanda za a fafata da shi. Sai dai wanda ruhun Allah ya bi da cardinals ɗin nan sun gan zai iya jagorance ikkilisiya zuwa ga nasara. Shi yasa ba wanda zai yi campaign, ba wanda zai ce a zaɓe ni, ba wanda zai baka wani abu ka zaɓe shi, ba wanda ma za ka kama kafa domin ya zaɓe ka.
Rabaran Joseph John Hayab kenan, shugaban ƙungiyar Kiristoci ta Najeriya kan reshen arewacin Najeriya. To muna kawo muku waɗannan rahotanni ne daga nan sashen Hausa na BBC. A Najeriya, dillalan man fetur sun ce akwai yiwuwar farashin man fetur ɗin da man gas da diesel su sake raguwa bayan da aka samu saukar farashin gangar man daga dala 65 zuwa dala 56 a farkon makon nan. Sai dai dillalan sun bayyana cewa ba lallai ne a ga tasirin hakan ba nan take, kasancewar akwai buƙatar samun daidaito da sabon farashin a kasuwa. Alhaji Bashir Ahmad Dan Malam shine shugaban ƙungiyar dillalan man fetur da iskar gas ta Arogma a Najeriya. Ya yi wa Zubairu Ahmad ƙarin bayani.
Ai kowa ya san abin da yake faruwa a duniya yanzu, kamar yadda aka sani shi ɗanyen man yana ta yin ƙasa. To sakamakon wannan yin ƙasan kaga shi ma wanda ake tacewa farin man dole ya yi ƙasa. Kuma ga yanayin yanda ita dala har yanzu kaga a yanda take a tsaye, ba ta yi gaba ba, ba ta yi wannan ba, tana ɗan yin sama kaɗan sai ta yi ƙasa. To wannan abubuwan guda biyu su suka haifar da wannan tunani cewa yana da kyau ga sanar da al'umma kamar yanda a baya in an samu an yi ƙari muke ƙarawa. To shine dalilan da ya sa ka ji an ce man zai yi ƙasa in sha Allah.
Zuwa wani lokaci ne 'yan Najeriya za su soma ganin kamar tasirin ko kuma raguwar wannan farashi?
To alal haƙiƙa ka san yanda yanayin gurarenmu suke da kuma inda ake ɗauko man. Yanzu misali kaman Lagos, Warri, Port Harcourt, Calabar, inda a nan ne rumbunan man suke, to su za su ga tasirin cikin kwana ɗaya, biyu, uku zai iya bayyana. Amma mutanen da suke irin Maiduguri, Kano, Sokoto, to su kuma kaga abu ne sai a hankali.
Shin me ma ya sa idan an samu ƙarin farashi akan soma ganin tasirin sa nan take saɓanin ragi?
To irin wannan ka san in an ce an rage mai, yana da kyau mutane su sani cewa ba fa mai mota ɗaya ko mota biyu ake wa irin wannan ragin ba. Akwai abin da muke cewa bulk, wanda yake siyan sama da lita miliyan 5, 10 su ne suke fara samun wannan ragin. Ka sani cewa masu gidajen man nan fa a kusan harkar man hawa hawa ce. Za ka ga kamar Dangote yanzu ka ga ba kasafai ake samun sauƙi a wajen depot ɗinsa ba idan ba za ka sayi kayan nan da yawa ba. To ka ga wanda ya siya kuma da yawa zai ɗan ɗora wani abu akan wanda zai siyar wa mota ɗaya, mota biyu, mota uku. Sabida haka irin wannan kuma kamar da kake magana a Sokoto ya danganta da yanayin cinikin gurin. Maybe mutumin da ya kawo mota ɗaya Tsohon ɗauka ne sai kuma ka ga ba a sai da shi ba har lokacin da kake ganin kana wucewa wani gun kuma ya kawo sabon ɗauka ana ta sai da shi kamar yadda ka gani da sauƙi ake gani da sauƙi. Wannan shine abubuwan da suke faruwa.
Kwanan nan an ji kuna cewa gasa da ake samu, musamman ita kanta matatar Dangote, yadda ake rage farashin man yana shafar yadda kuke hada-hada, har ma kuka ce za ku ɗauki mataki game da wannan don a tattauna. Kamar wani hali ake ciki akan wannan?
Abin da yake faruwa, wannan ragin da ake yi wani lokacin zaka ga ba yanda ka iya, sabida abu ne yanzu ya zama kamar competition. Maƙocinka yana siyarwa ₦10, kai kuma kana siyarwa ₦15. Kaga al'umma zaka ga sun tattara sun koma wajen wannan, dole ka yi asarar wannan ₦5 ɗin ka dawo da ita. Dole ne su dinga duba yanayin yanda ake. Misali yanzu ka biya kuɗi na lita miliyan 1, ka biya 1 biliyan, an zo an rage shi ya dawo miliyan 800. Daga nan kana duba za ka ga ka yi asarar miliyan 200. Sai ka ga wataran ɗan kasuwar ya rasa ma jarin nashi gaba ɗaya. Sabida haka abu ne wanda ana ta tattaunawa da su, ya kamata a samu matsaya. Shi yasa muke kira ga ita hukumar ƙayyade farashi ta duba dokokin nan na 210, abin da suka ce da irin wannan abin idan ya faru ga yanda za a bi a warware wannan matsala.
Bashir Dan Malam kenan, shugaban ƙungiyar dillalan man fetur da iskar gas ta Arogma a Najeriya. To a Najeriya yanzu haka agogo na cewa ƙarfe 8 ne saura minti 14. Imam Saleh ke gabatar muku da wannan shiri daga nan BBC. To gaba a cikin shirin muna tafi da labaran kasuwanci har ma da na wasanni. Eritrea ita ce ƙasa mafi yawan 'yan gudun hijira a duniya, inda sama da mutum rabin miliyan aka tilasta wa yin gudun hijira daga shekara ta 2024. Dokar da ta buƙaci 'yan Eritrea su yi wa ƙasar hidima, wani lamari da ya tilastawa da yawa tserewa a lokutan yaƙi. BBC ta zanta da wasu daga cikin waɗannan 'yan gudun hijirar, ciki har da waɗanda suka rasa 'yan uwansu a lokacin tafiyarsu, yayin da kuma masu safarar mutane kan yi amfani da wannan dama suna aikata haramtacciyar sana'ar safarar bil'adama. Ga fassarar rahoton wakilar BBC Ashley Lam.
A gabar tekun Turkana da ke arewacin Kenya, Sinead Mebretu, mai shekaru 38 a duniya, ta haɗu da muguwar kaddara. Diyarta mai shekaru 14, Hiyab, ta nutse a cikin ruwa a watan Yulin shekara ta 2024.
ገለ ኢለናኒ ማለት እዩ። ክልቲኦም ኮይኖም ቪድዮ ገይረን ረኺበን ገለ ኢለናኒ ማለት እዩ።
Ban yi wata magana mai yawa da 'yata ƙarama ba, wato Hiyab, amma ta ce ya ummita sai Allah ya yi haɗuwarmu gobe. Ta tafi har abada, ƙarshen haɗuwarmu kenan.
'Yan matan dai na daga cikin wasu matasa 'yan ƙasar Eritrea su 42 da 'yan fasakori suka kitsa fitar da su cikin jiragen ruwa guda biyu. Sun yi shirin tserewa daga aikin soja na tilas a ƙasar Eritrea. Manufarsu ita ce shiga Kenya ta barauniyar hanya. Usman, wanda ba shine sunansa na ainihi ba, yana can a wannan ranar kuma yana ƙoƙarin shiga Kenya. Ya furta kalamai masu ratsa jiki.
Hiyab was in the boat in front of us. They were about 300 meters into the water when their boat capsized. Hiyab was in the boat in front of us.
Hiyab na cikin jirgin da ke gabanmu, suna kan ruwa ne kamar kimanin mita 300 lokacin da kwale-kwalensu ya kife.
They were about 300 meters into the water when their boat capsized.
Mutane bakwai ne suka mutu.
Seven people died.
Har yanzu ina jin muryoyin waɗanda ke kururuwar neman agaji.
I still hear the voices of those who were screaming for help, and it scares me.
Kuma abin ya ba ni tsoro, ina son na juya baya, to amma kuma kuɗaɗen da na baiwa masu fasa ƙwauri domin tsallakawa da ni ƙasar Kenya suna da yawa.
But the money I paid the smugglers was too much for me to turn back.
Shi ne kawai dalilin da ya sa na ci gaba da wannan tafiya.
A cikin shekara ta 2024, hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ba da rahoton cewa gabashin Afirka na da 'yan gudun hijirar Eritrea 345,000. Wannan ya kasance fiye da rabin 'yan Eritrea da suka tsere daga ƙasarsu ko kuma suke neman mafaka a duniya. A cikin ƙasa mai mutane miliyan 3.500, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware Eritrea a matsayin ɗaya daga cikin matalautan ƙasashe. Da yawa daga cikin masu son a tsallaka da su na biyan 'yan fasakorin dalar Amurka 5,000.
Yani hawa inaendelea.
Ana gudanar da wannan sana'ar ta safarar 'yan gudun hijira yau shekaru 15 da suka gabata.
A Nairobi, babban birnin ƙasar Kenya, na haɗu da wata 'yar fasakori a wani gida mara haske Zaune a kan gado a wani ɗaki mai cike da abubuwa masu sanya fargaba da tsoro, tana zuƙar taba. Ƙasan ɗakin ya yi ƙura, an kuma tuttura ƙananan akwatunan bulaguro da aka ɓaɓɓalle su a ƙarƙashin gado. Mun tambayi mai fasakorin me take tunani game da mutanen da ke mutuwa a ƙarƙashin jagorancinta a cikin ruwa.
I'm aware of the deaths in the lake in 2024. When people die there, there's an agent who retrieves the bodies.
Ina sane da mace-macen da suka faru a tafkin a shekara ta 2024. Lokacin da mutane suka mutu, akwai wani wakilin da ake wannan tafiya tare da shi, ya kwaso gawakinsu kuma ya san inda zai zubar da su. Idan sun nutse a cikin tafkin, hanyar tafkin Turkana sabuwa ce, muna kiranta digital.
Mun tambayi mai fasakorin me take tunani game da mutanen da ke mutuwa a ƙarƙashin jagorancinta a cikin ruwa.
These parents who have children smuggled should slow down.
Ya kamata waɗannan iyayen da ake safarar 'ya'yansu ta barauniyar hanya da su dakatar da tura su cikin wannan tafarki.